Sai ga ɗan ta'adda, yaro ƙarami, baƙauye, jahili ɗan jahila. Yaro ɗan iska, ɗan iskan yaro. Ya zo cikin daji riƙe da bindiga shegantaka. Wai yanzu waɗanda na rage sojoji da malamai, Allah shi ɗebe ma albarka in ka rage wani malami Najeriya. In ka bari wani malami ya kwana, Allah shi ɗebe ma albarka. Duk malamin da ana zo kashe su. Tunda ya ce sauran sojoji da malamai, yanzu malamai an ka mai dan mahari. Tunda gwamnati ba ta yi musu kori. To da ganin mutum ya tasan cin mutuncin malamai, to ƙarshe na ya zo. Ba na ce zan kamo shi ba, ya yi kusa shiga hannu insha Allah ta'ala. In gwamnati ba ta kamo shi, mu za mu kamo shi bi iznillahi ta'ala. Wani shegantaka te kawa sojoji, in ka taɓa malamai wala bura uban ka za mu ci. Kaji te ka waɗanda sojoji su da an mata, sun mai da kansu mata. Ba abin da dame su illa tara kuɗi. To Allah ya shirya da mu. To, yanzu da rage abin ga sojoji da mallamai. Mallaman addini. Su ma kaga kenan ba su tsira ba, yanzu za a kama biya. To mu za mu yi maganin ka. Wallahi mu za mu yi maganin ka bi iznillahi. Kaji. Kuma da wa'annan da ɗaure ma gindi. Don ba wani abu ne illa ɗaurin gindi gare su. Ai yanzu kowa ya gano abin shegantaka ce. Kowa yanzu a Najeriya ya gano shegantaka ce kawai. Iyaka ƴan iska ne sun kame da mutane ƴan iska. To da su da waɗannan ɗaure musu gindi duk muna roƙo Allah shi karya su. Allah shi wa al'ummar musulmi maganin su. Sannan kamar yadda nace, ana na ana tura biyo Bello Yabo ya ce a tanadi makamai, tsohuwar magana ce, bari in maimaita. Wani shekaran jiya wani aboki na ya bugo mini, ka ce a tanadi bindigogi, nace i, me kaka nufi? Nace bari ran da duk abin ga, ni sunan su. Ran da duk bandit na kama, ran nan kana gano abin da ka nufi. Kun ji, don haka gwamnati ta ku ta kai, gwamnati ba ta taku. To kowa ya ce ya tanadi abin da zai kare kai ne. Sannan maganar kariyar kai, maganar Bello Yabo ce? Ba maganar Bello Yabo ce, maganar wace? Maganar Allah. Allah shi ya ce a ta ai koyi tanadi. Ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Allah ya ce a yi tanadi ya kai. Daji wani katon banza munafikin Allah, wai shi malami ne munafiki. Bello Yabo ya ce a tanadi, ni nace a tanadi, kowa ka ɗauke ka faɗa. Mutanen Najeriya, gwamnati ba ta ku ta kai ba, wallahi ba ta ku ta kai ba. Ku te ku tanadi makamai ku kare kanku daga wayannan 'yan iska. Akwai wanda adda safiya rayuwa? To ku te ku samu bindigogi. Waɗannan gwamnati ta ba su bindigogi? To ku tai inda sun kaso ku sau naku. Ku tai ku sau naku. Ba daidai ba ne ka zauna wasu 'yan iska su shiga gidanka su yi ma wulakanci, su wulakanta matan, su wulakanta 'ya'ya gaba gare ka. Ai da wulakanci gara shahada. Gara mu ji labarin sun shiga gidanka an ce a taɓa matarka, ka kai musu kulli su halbe ka. Ya yi muna bisa ga a ce an ci matarka gaba gare ka kana kallo. Mu da aka sadu mata ta gaba gare wani rayuwa ta yi. Gobe mun za ko ba cewa. Sannan na ji gwamnan ina ne? Gwamnan Katsina yana irin wannan magana, ya ba bai ɗaya yayi ba. Yana cewa tsoro yawa mutane yawa. Sai ka iskan babban da su 10 sun to da bindigogi gari sama da mutum 500, wai da an ce ga su sai a yi kamar an kori shanu a gudu. Da wanda ne za ku yi musu gudu, kuna ku 500 suna su 10. Ko da bala'i sun ka taho, ba sai yadda za a yi mutum 10 su iya mutum 500 ba. Kuma waɗannan azzalumai ne, ku ko waɗanda an ka zalunta, annabi ya yi alƙawarin taimakon Allah na akan wanda an ka zalunta. Za ku tsaya ku fuskance su. Ku tafi ku samu AK. Ku tafi ku samu duk irin bindiga da kuka iya samuwa, ko da harba ruga ce. Wannan da ake kiranta wagila, ko wagila ce wa duk wanda ka ɗarka ma ita ga kai ko ga ƙoya ijiya, an gama da shi.
Samuwa gila sai su samu duk wanda ka iya samowa, waɗanda adda kuɗi cikin mu su te su sau su raba ma mutane. Wallahi wannan zama da muka yi da kaskanci, wallahi baya halatta gare mu matsayin mu na musulmi. Me amfanin rayuwar mu inda haka za mu ci gaba da rayuwa? Wallahi ba su amfanin rayuwar mu ba. A zo a kama ka kamar shanu. Jiya na an turo wani saboda ɗaurin da an kai mai, ƙafafu na biyu duk sun lalace saboda ɗauri. Kai ba akuya ba, kana ƙato da tsoyayyu da sanda kamar sayan rogo, wani ƙato irin kai ɗaure ka. A wala sai dai a ɗau maza a ɗau kusa. Wallahi ba ka ɗaure ni sai in ban da rai. Kaji kuma mai gwada shege ya kwasa ga bellon. Kura ta san kada wuri ya kwana, ta ko ishe shi ga yili ta bashi bata da dama. Wanda duk ya raga mana, kada Allah shi raga mai. Wanda ya raga mana, Allah shi ya ba uba ne albarka. Muna nan muna jira su, shege an bai taho ga gidan nan. Ko ɗan hizba babu gida da ina nan ina jira su. Tun jiya mutane ka bugo an ce an kama ga sakarin banza da yi. Mutane sun koma sakarkaru. Wani ya bugo ran da ya ji hannu a je zuwa ka gara ka aje zuciyawa. An kami sai dai a ce da gawata. Waɗanda 'yan iska mashaya, waɗanda ƙwaya ba ta buge su, icce ma kasa kan buga faɗuwa za su don duk mashaya ne. Ko kallon fuskokin duk shaye-shaye suke yi, ko bi ba su iya sai sun yi shaye-shaye. To cika cikin kada tuwo in sun ka tau ka tabbatar da.